Saki. Mai aure saki babu ilimi wurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa wurin shi. Ka auri wancan kuma kai ka saki wancan. Mai arziki yake, mai dukiya yake, mai aure saki, mai aure saki, mai aure saki. Wankan tsarki lallai ko bai iya shi ba, ba shi jiran aure sai dai shi ya jira shi. Ga arziki a gurinsa amma shi bar shi ci. Ya auri wancan shashashar ya sarki wancan. Ga kwaɗayi amma fa na mata.
Wato
Allah ya hore maka gargasa.
Ana sanyi.
Habba.
Kai.
Yau fa kwana 4 kenan fa da yin askin nan ko?
Kwana 4. Allah ya kwana 4.
Subhanallah.
Ka san ni wato zuwa na maka na farko.
Eh.
To a bakin harami kullum sai an gyara min fuska.
Wai lokacin da kuka je maka ma harami harami ake ce mata?
Harami ake ce mata.
Ai na ɗauka lokacin a Ka'aba take.
A'a.
Eh.
Harami take.
To.
Da ka gangaro share Mansur, kana baro share Mansur.
Eh.
Akwai kwararo da suke da ba a masa titi ba.
Na.
Daga nan hanya sai ɗan.
Allahu akbar.
In gaya maka gaskiya.
Manya.
Har
Ai
Ka'aba.
Ai ku kuka ci gyada. Lokacin da dalar gyada take dala. Allahu akbar. Wai.
Wato wannan rayuwa da kake gani.
Na'am. Na'am.
Ruwan da da ruwan yanzu, ruwan sama kenan. Akwai bambanci.
Ba ka ga ko geran da ya fi kyau?
Madalla. Ba na mantawa wata rana muna yara.
Eh.
Mun laɓe can an yi ruwa an ɗauke.
Eh.
Mun laɓe can wajen Tarauni.
Na'am.
Kenan muka ɗauko kekunan mu muka taho.
Na'am.
Muna zuwa daidai gidan Murtala.
Na'am.
Daidai gidan yan kwana-kwana.
Eh.
Ya gangaro.
Na'am.
Gidan baka faɗa gidan Murtala.
Eh.
Ya gangaro daga inda yake ya zo ya gangaran gan kawai a tsaye. Muka zo muka cirko cirko. Muka shiru. Ta to wannan lafiya. Sai wani bawan Allah yake cewa ai ashe wa'insu ne suka zo za su sace gidan. Sun gangaro shi go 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 zuwa gidan yan kwana kwana. Sai aka tashe su sai gudu.
Eh.
Suka gudu suka bar gidan a wurin. Mu kuma muka ke mutala. Mu kuma muka zo muka yi wankan tsarki muka dinka tura shi. Muna kashi da inda yake sa ruwa. Ta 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 sha ba da
Gidan Murtala.
Gidan Murtala.
Mutane za su sace.
Eh. Sun zo daga Jigawa.
Mutanen daga Jigawa.
Daga Jigawa suka zo za su kashi za su sace shi su kai shi Jigawa.
Ka san da aka raba Kano da Jigawa gidan Murtala ne kawai ba a raba ba.
Yawa. Eh. Ina mun mai da shi gidan ai mun tura Eh, mun tura shi, mun mai da shi.
An mai da shi ko?
Allah na tuba wa dan mu ɗin nan ba ne ma. Ai ba zai koma ba.
Allahumma salli ala Muhammad. Ka san gidan Ado mai diwani. Salamu alaikum. A'a. Bala wannan, bala wannan. Dama ina tafi da Allah a cikin ku ai daga cikin ku kun da yaron nan?
Ani dai ban gane shi wallahi.
A'a, anya ba ka gane shi ba.
Wallahi ban gane.
Wallahi yaro ne dai ya bata muke ta sintiri. Wallahi nake gaya maka mun rasa inda gidan iyayen yaron na suke. Na ce to mu zo wajen Bala Wanzan, na san Allah ya taimaka saboda jama'a da suke zuwa gurin ka zai iya yiwa wani ya zai gane yaron.
Allah sarki.
Yasa na ce to bara in zo.
Wallahi ni dai ban gane shi ba.
Eh.
Kamar na gurin dan Jummai mai mai.
A'a, ƴaƴan ɗan Jummai baƙaƙe?
Au, to ai shine wannan.
Kuma duk sun gabar.
Eh, shine ai. Sun tafi karatu. Ba mu gane shi ba wallahi.
Ba ku gane ba.
Eh.
To ina Bala Wanzan?
Na'am.
Ban tafi da yaron na gidan Alhaji ɗan ƙauye mai unguwa.
Yawwa.
Duk wanda ya zo a ce ina can.
Kwarai
Mun gode.
Yawwa.
Ba matsala.
Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Eh, ai abin da kuke Allah sai dai Allah ya Wallahi sai dai Allah.
Yau, a sai dai Allah ya yi. Mutum ba zai iya biya ba.
A tsinci yaro a je a kai shi gidan mai unguwa ko ku riƙe ku bashi abinci.
Akwai wani abu ba.
Eh.
Yaron nan na ga kai yake kallo ya kura ma ido
Ban gane ni yake kallo ba.
Ai fari ne.
To ni na haife shi, karɓo shi ka damu da shi.
Ba mamaki.
Shi ne nace karɓo, ni na haife shi.
A'a.
Ai da ka mun wani zance.
Kafin mai faɗa ba biya ni kuɗin aiki na.
An ni na an gama mu.
Eh.
Wallahi an gama mu.
Ai ban karasa ba.
Ni an kare mun to.
To biya ni kuɗin aski na.
Ba zan kada ma ina bin ka naira.
Wallahi ba kai sa ba.
Ko 30 ko?
Allah ba kai sa ba.
Wallahi kana bin ka kuɗi.
Da idan ban ma ƙaho a goshi ba na kale maka.
Ya an ba kuɗin ka. Ya an ba kuɗin ka.
A to.
Alaikum assalam. Gida.
Saude.
Ka dawo?
Na gajiya. Yo Allah. Bismillah.
Na ka shigo ranka a ɓace.
Saude, dole raina ya ɓaci. Yanzu saboda Allah ai rayuwa a haka. A ce mutum ya fita kasuwa a matsayinsa na magidanci da iyali, amma ka je ya wuni ya dawo gida ba komi. Rayuwa za ta yi haka kuwa?
Mai gida, haƙuri ake yi a yi da rayuwar. Komai na Allah ne, kuma Allah bai ɗora bawa abin da ba zai iya ɗauka ba. Saboda haka sai mu yi ta yin haƙuri da su.
Haka ne. To amma gaskiya Saude, wannan abin da yake faruwa ko ma menene, duk wahalar da talaka yake shiga, wato laifin ba na kowa ba ne, na shugabanninmu ne. Mutum ne kawai Allah ya ba shi dama ya zama shugaba ko kuma an ɗora shi a wani waje ya riƙe yana matsayin shugabantar mutane. Talakawa su yi ta faman wahala. Amma su sai su je su ringa ɗebe dukiya, su ringa ɗebe miliyoyin kuɗi kawai suna taskancewa, suna ɓoyewa, suna yin abin da suka ga dama. Su ci mai kyau, su sha mai kyau, su kashe abin da suka ga dama, su je inda ransu yake so, amma talaka yana wahala. Wani matsiyaci ma a cikinsu matarsa ɗaya wallahi, ɗaya tal, ɗansa ɗaya, amma sai ya taskance biliyoyin kuɗi ya je ya ɓoye a kicin, kicin inda ake dafa abinci, saboda ya rasa yadda zai da su. To rayuwa ta yi haka saboda Allah?
Da Allah mai gida, ka cire tunaninka akan shugabannin nan. Addu'a za mu ci gaba da yi musu daraja, haka sai ka ga Allah ya shirya mana su. Atine? Atine?
Na'am Umma.
A'a, taho mana ki tafi.
Rayuwa ta zama kenan sai dai talaka ya ta faman wahala.
Sannu da zuwa Abu.
Yawwa, sannu.
Ga goron nan an kasa 50 50, 30 30. Sai ki mai da hankali.
Atine?
Na'am.
Wato wannan tallan dole ce ta sa ake dora miki ita. Mu da kanmu ba a san ranmu ba ne. Amma abin da nake so da ke, ki kiyaye mutuncinki. Har Allah ya kawo lokacin da ita kanta wannan wahala ta ke ma za ta yanke. Kin ji abin da na gaya miki? Kiyaye. Allah ya ba da sa'a.
Kin ji abin da mahaifinki ya ce, ki kiyaye. Allah ya ba da sa'a.
Ya kwariya.
Baba, baba. Baba, sannu da zuwa.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Baba ya dawo, baba ya dawo. Baba ya dawo, baba ya dawo.
Kai, kai. Dan Allah ku ƙyale mana, haba. Sai mun ga
Ba ka ce ba ka saya mun alewa ba, ka saya mun ba.
Ban gane ba.
Baba, ina
Gashi nan za a kawo mota guda za a
To ni gaskiya ina ne ba ga
Baba, za ka mini biskit ko?
Na ce za a sauke mota guda a
To baba, ka daura, ga Umma tana jira.
Eh baba.
Kai.
Ai lalle kam.
Ki ga yaro sai ka ce bai hawa bishiya.
Kaza kenan mai 'ya'ya ai. Ai kaza
Baba, to baka tsaya mun alewar da nan
Za a juye mangala guda a waje.
Eh.
Kai ka tara ko kuma ka ƙyanƙyashe. Dole kai haƙuri da kayaniyar 'ya'ya. Wai ni in ganka ko a jikinka. Ai kana ma ƙoƙari. Tunda kai dai ba iya gane yawan 'ya'yanka kake ba.
Kamar yaya wai?
Ka duba wannan daula da ka tara a gidanka.
Eh.
Ko asibiti da bakin masallacin Juma'a.
Eh.
Bai fi gidan nan iyali ba.
Eh.
Kuma ka san Allah ya ce a yi aure a hayayyafa. Amma wanda za fa a yi alfahari fa, mai gida.
Sai dai ku mutu. Ehe, ni kin ga ke bari in gaya miki. Eh, ni fa in zan haifa a cikin Gwammaja ko cikin Yakasai, ni ba wai abu ne da mini.
Me na haɗa da Gwammaja?
Eh, kuma ai ita ce
Mahaifar iyayen na kuma saboda cin mutunci inda surukanka suke.
kuma dai Kuma dai.
To bari ka ji. Ai aure da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa ku samu zuri'a ɗayyaba. Zuri'a gashi ka samu, amma baka tsaya ka ɗora su akan tarbiyyar da ake so ba. Makarantar su baka damu da ita ba. Ba sana'a, ba kyakkyawar kulawa. Kai kawai daga ɗaurin aure a giriri sai in ya sai saki? Kullum fa a saki kake.
Kai za ta yi wani zance.
Ka duba Fati fa da ta zo watan ta 3 ka sake ta, da ciki ta tafi gida. Jujuma fa wadda ka auro fa, yar Agadasawa fa, kwananta nawa ka sallame ta? Eh, ka duba yarinyar nan Karimata, abin tausayi. Yanda take min biyayya take maka biyayya, ka sami yarinya ƴan kankanuwa, kuma ni takaicin ƴaƴan cikin ka kake aurowa yara ƙanana.
Duk kin manta da abin nan wace ba sai kwanakin sa ba su daɗe ba. Kin ga Gabon kwananta 3 a gidan nan na sake ta. Jamila na gudu kwananta 2 na sake ta. Hawa Waraka kwananta 6 a gidan nan na kaɗa ta. Mucijiya kwananta 2 ne ko biyar na sake ta. Kin gani in yarinya ba za ta yi min abin da nake so ba, in zan aura sau 1000 ku fita ne kullum.
Me abin da kake so mai gida? Me abin da kake so? Tambaya ka nake.
Ki in baki wasa ba za ki fa sawun su fa.
Sawun suwa?
Su wa'annan yaran da
Yo ayin kana jin makara huta ne ce. Ka san zama daram dam? Wallahi tallahi ni titiri ce babban mota. Ɗauka ta sai an sa janwai. Ina za ni? Ai ba ni da gidan da ya fi nan. Ba ka da matar da tafi ni, ba ni da mijin da ya fi ka. Haka za mu haɗu mu yi haƙuri da juna.
To ai ke kike wannan.
Allah sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ne wai?
Ban ga ɗana ba.
Wane ɗan naki daga ciki?
Na Sani mana.
Dan Sani.
Dan Sani. Baba, ina zan ga.
Batun ɗazu nake.
Ba ta gane ba?
Ɗana ɗan Sani.
Ya kamar nan sai yake yaran.
La ha ilaha illallah.
Wai garin yaya? Tuwo ne idan ku za ku ba yaran da za ku ba yara su dinga fita? Eh?
Haba malam. Yanzu ba dan ma Allah ya sa muna da basira ba, wannan ƴaƴan naka waye zai gane su? In ba dan ma wasu mu muka haife su ba, muna tare da iyayen wasu, ai ba za ka gane dan gidanka ba ma saboda yawa.
Turmus kenan.
Haba.
Je a kan je kari. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Babawo.
Eh, me?
To a shi wanne ne yaron naka?
Gashi nan.
Yau shine wancan.
Wanne?
Ya ka dan Sani.
Wannan ne? To shikenan. To madalla.
Dan Sani.
Eh.
Allah sarki. Allah sarki, Allah ya albarka. Ranka Ranka.
Babawo. A yanzu a ƴaƴan naka baka ma san ɗan naka ba, sai mai ɗakin ce ta gane shi?
A'a, to ka san ka daɗe, Allah na tuba. Ya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyu ba, ba biyar ba, ba 10 ba.
Amma an yi asara.
Wannan ma fa ƴaƴanmu ne.
Su ma?
Haba. Ai ƴaƴan Habiba ne da ka saka shi watan jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san duka ne mata muka rabu.
Kada ki mai ɗakin naka?
Dukan tsaya ne mata, ne mata mugun duka a nan cikin
Kalau ko kake babawo?
Kuma je.
Allah ya kyauta. Mai anguwa, mun gode.
Madalla. Allah ya rufa asiri.
Ai ranka daɗe.
Eh.
Ina tabbatar maka.
Eh.
Yawan ƴaƴan da
Eh.
Ai hukuma ce kawai tafi ne yawan.
Haka ne?
A Ayo Allah, a yanzu da za a ce kai ɗin nan ba dan gemun na marka ce wai ɗana ne kai.
Eh. Ni ɗan?
Wallahi saka zan yi a gaba.
Ka riƙe mara rashin kunya, babawo.
A ranka daɗe, haba.
Allah kan kai ni haƙi zan kaɗe ma ƙura kanka.
A ranka daɗe.
In zama ɗanka?
Ranka daɗe, bari. Bari ranka daɗe. Ba na manta na tafi zuwa Ghana. Ina shan wata kwana. Ashe wata unguwa ce aka ce shi ne mai unguwar. A gurin zai mun bare dai na mamake.
Ka saɓe shi ko?
Na mamake shi kai.
To ni kana gaya magana banza.
A shi ne ai.
Ka gano zaman gidanka.
A'a, ai kai nan namu ne.
Ai kuma?
Eh.
Baba.
Ai kai nan namu ne.
Amma an ji jiki, babawo.
Mamake ka ai ba.
Iko sai Ubangiji. A ce wai mutum da ƴaƴansa bai san su ba.
Mai aure saki babu ilimi wurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa wurin shi. Ka auri wancan kuma kai ka saki wancan. Mashiyin tarbiya ga 'ya'yan shi wayo. Mai aure saki. Mai aure saki.
Salamu alaikum.
Ko mun ta mana.
Salamu alaikum. A'a.
Alaikum salam.
Alhajin Allah.
Yawa.
Alhaji ya ƙoƙari.
Lafiya lau.
Lafiya lau, Alhaji.
Me?
Alhaji, na ga ka ci magani da ka zuwa nan.
Me ya bazan ci magani ba?
Alhaji, to ai.
Buni buni kai baka da ma abin da sai siyan RPC.
Tun da dai Abun nan da aka saba kullum sai an yi.
ba filo.
Wallahi Alhaji, kuɗin nan na kawo. Eh, na tsaya can wajen Abba mai kayan dawaki mai gida gaba ɗaya ɗaya da ni.
Allah sarki.
Yasa kaga abin nan wallahi. Ta hagu Alhaji. Eh, dama.
Allah ka dinga ja da baya. Ina ci an dukiya da Allah ka dinga ja da baya.
Kuma dai A yanzu nan ka faɗi ka mutu ni zan gaje ka.
A ina ta ban mutu amma dai ban mutu ba ko kaɗe mun su kaɗe mun su dinan nan.
A nan To waye shaida? Waye
Ah! Alhaji. Alhaji, yaran nan naka akwai san zuciya wallahi.
An saba.
Kai kaɗewa ba saboda kada ta makale.
Wannan kai dan bazawara wallahi.
Yakwa.
Yawa. Ai kuɗin na Alhaji, ai na fafata wajen an so su.
Ya sun Sun cika kuwa?
Allah ya sa su yawa ba. Eh Alhaji, dan abin nan.
8,000.
Ai ban ga kuɗin sun cika ba.
Ya Alhaji, ai wallahi ba Allah dai rayuwar dai Alhaji, saboda ita rayuwa wallahi Alhaji.
Rayuwar me?
Alhaji, dan manzon Allah, Alhaji, ka taimaka mu.
Kai.
Dan girman Allah.
Allah
Alhaji, taimaka mu.
Dan Allah.
Wallahi Allah Alhaji.
Ni roƙona.
Eh.
Bawan Allah nan da yake nema kamar alfarma.
Eh.
Ka ɗaga mar kafa zuwa goban. In zai biya ka ba duk abin da ya kamata kai masa.
Wallahi
zai kai masa.
Ina bawan Allah. Abin da nake so da kai. Ka san ni al'amari in an ce dai kuɗi zan hada. To ni ba ni da
Wallahi Alhaji, ni iyali na nake ji, iyali na wallahi, ka taimaka yadda halin da nake ciki.
To iyalinka duk wannan mage da yake mu ta banza ce. Ƙarshe a laɓe da Alhaji ko baba ko wane ne a cuce ka. Allah sai rufe wannan gurin. Allah sai rufe wannan gurin. Allah sai na rufe. Allah sai
Alhaji, ka yawo.
Dan Allah.
Zan je in samo Sani, zan je
To abin da nake so. Tun da bawan Allah nan ya zo ya nemi ya ci arziki ya bar shi a mazauninsa.
Gaskiya ne.
Allah dan Annabi ka ɗaga mar zuwa gobe. In dai bai baka kuɗi ka ba to duk abin da ya ga dama kai masa.
Yawwa, eh.
Saboda iyali.
Ina bawan Allah.
Na.
Dukiya ta ce ko? Ni na sashi ko?
Na.
To ba za a laɓe da wai in ana ma ana sa a cuce ka yanzu nan sai a laɓe da Alhaji, Alhaji dan Allah, baba, ina baba ko a kawu. To ni ba za a yi min wannan mage a kwalin ba. Wallahi ba mutumin da ya isa yi min wannan mage a kwalin a cuce ni. Dole in rufe wannan shagon. In ya cika min kuɗi na in buɗe mar, in bai cika ba ya bai da uwarsa.
Alhaji.
Taimaka mar da Alhaji. A duba yanayin da yake ciki.
Wallahi ba zan buɗe maka ba.
Wallahi iyali na Alhaji.
Uban ka wai a nan Najeriya.
Banza ne da gidan banza wallahi.
Ba shi kenan. Shi kenan ba. Uban ka wai a nan
Wallahi banza ne wallahi.
Mai aure saki babu ilimi wurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa wurin shi.
Karba kallau.
Malam Baba.
Karba kallau.
Malam Baba.
Eh, baka da gajiya.
Sha ya sanar.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya.
Madalla.
Ka Mu gaisa mun, ai wannan ita ce sunna wacce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To daman ina neman ka akan abin da ya shafi maganar iyalinka.
To Allah idai saba barna suka yi maka ba.
Ba barna suka yi ba.
To.
Amma malam Babawo.
Eh.
Magana ce akan abin da ya shafi haƙƙin iyalinka.
Allah sarki, wannan daidai ne.
Idan kowa ya zuba maka idanu.
Eh.
Ni a matsayina na makocinka.
Eh.
Ba zan zuba maka idanu.
Au, to shikenan.
Amma magana ce akan abin da ya shafi iyalinka.
Eh.
Da kuma yawan aure saki da kake yi barkatai.
Eh.
Na mata iri-iri.
Eh.
Kala-kala.
Iya.
Kuma ka kasa gane cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu zawakina minar rijali wa zawakati minan nisa'i.
Eh.
Allah ya tsine wa mai auren ɗanɗane
Allahu akbar.
A cikin maza da kuma mai auren ɗanɗane a cikin mata.
Allahu akbar.
Sannan ka zube 'ya'yan nan naka.
Eh.
Kara zube.
Eh.
Duk safiyar duniya idan ta yi.
Eh.
Kowane yaro zai tafi makaranta ta allo.
Eh. Eh.
Idan yamma ta yi, ya tafi makarantar allo.
Eh.
Haka idan dare ya yi, su tafi makarantar islamiyya.
Eh. Eh.
Amma kai 'ya'yanka ban da bal da langa da wasan guje-guje ba sa yin komai.
Eh. Eh. Eh.
Sai nake son in ja maka kunne da wani nassi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallama Eh.
Yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Allahu akbar, gaskiya ne, gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkaninku ababan bawa kiwo ne, kuma dukkaninku kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi.
Allah sarki. Eh.
Yanzu dan Allah malam Babawo, kana kula da haƙƙin da Allah i baka na ƴaƴanka da ka basu barkatai haka sai sha'anin banza su shikiyanci.
Eh. Eh.
Yaran nan ba sa yin komai.
Eh.
To shine nazo akan in maka wannan jan.
Allah alkabata ma ina zuwa. Allah to annabi. Dama akan wannan bayanin kake aikawa, an ce kusan sau uku kana aika kana sallama da ni bana nan. Akan wannan bayanin dama to gurin ga ma gaskiya. Ni Allah ya yassare min haihuwa, ya yalwata ni da yaya maza da mata, ya bani dukiya, ina tare da masoyana, kantana na nawa ne. Babu wani mahaluki dai sai zo samun ido yace zai gaya min wata magana. Kai bari in gaya ma, haihuwa idan a kullum na auri mace za ta haifar min cikin tebur, ni ina buƙata.
Mai auri saki.
Na in ga ka mutu gonan ta cika dam da yayana, ba wani zance da za a yi min. In magana iyali na ce, ka fita daga cikin ba ruwanka, ka fita daga bakinka, daga fita daga bakinka haku. Allah Allah ya fita malam. Ni na ɗauka ma ba wata hira wacce za ka ba ni mu zauna mai hira, za mu zama mai hira. Ina ma kana kallon bal Barcelona, ina gwarzon yaron nan dan bal ɗin Barcelona. Kuma ai kai baka kallo ne ai kai. Shi aka ba golden boot. Ina zuwa ina ji su abba na shagona, ina ji suna wannan hirar, ina cewa ki aka ba golden boot. Allah.
Yanzu da Allah barin tambaye ka. Ka san Barcelona, ka san 'yan wasan Barcelona. Da Allah dan annabi za ka iya gaya mun hukuncin wajibcin sallah da ingancin sallah ko guda nawa ne?
Mai aure saki.
Riga wata bala. To ita sallah, Allah na tuba, duk yanda ta zo maka ai haka ake yin ta. Yanda ta zo maka kawai kai sallaka. Kaza kana bata kanka lokaci kai.
Dakata malam Babawo, dakata. Shi sauke kayanka ai ba zai zama sauke maraba.
In ka ji ana gyara kayanka ba ya zama sauke, mai faɗan ne ɓarawo. So yake kana ajiyewa ya ya ɗauke kama gabansa. Har ka fita bala. Ka ga magana kan iyalina da ka fita ga bakinka. In kuma ka ki, to ina tabbata kai kada ka ce ina zuwa.
Babawo, ya aka ka kwaso min 'ya'yanka gabaki ɗaya ka zo min da su ƙofar gida?
Eh, ƙwarai kuwa. Tambaya ɗaya zan maka. Algaba ta malam. Tun da muke da kai a unguwan nan, ka taɓa ganin na sa maka ido ko na sa wani ido?
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Dan Allah, tambaya ta dai ƙwaya ɗaya ce. I ko a'a. Kurum.
Wato baka fahimce ni ba.
To.
Kai mu mummuna fahimta.
Eh.
Ba fa na ja maka kunne ba ne don in tozarta ka ko in ci mutuncinka ko don ga ƙarshen ka. Ba haka ba ne.
A to wannan kuma ku ta shafa. Allah ya bani arzikin kuɗi, ya wadata ni a kasuwa, ni ake gani. Ga 'ya'ya maza da mata Allah ya bani, ga sunan burjik, ga gidaje ina da su. Kai, bari in gaya maka gaskiya. Ƙarya kuke, ba za ku iya ba.
Mai aure saki.
Iyakar dai in mun yi ku ce za ku kai ni ƙara gidan bene, ko za ku kai ni ƙara police station, ko ku a'a, ni abu ɗaya za ku yi min yanzu. In na taho ku tare min hanya, to shine wannan dai ba ku isa ba. Shekaran jiya yaro na Abba inda yake sai da kayan doki, yara ne suka je suke ne wai za su dake shi saboda sun ga irin kasaitar da yake na ciniki. Sarkin Kano Abu ne yake bashi kayan doki, Sarkin Daura Abu ne yake bashi kayan doki, Sarkin Zazzau Abu ne yake bashi kayan doki. Ni nake biyan kuɗi a siyo kayan a dinga siyarwa. Ba za ku iya ba har abada, na fi ƙarfin ku. Har ku kuna wani abu, kuna haɗa baki da turawan nan na yamma, wai kuna so ku hana haihuwa. Ƙarya kuke, wallahi ba za ku, wallahi ƙarya kuke. Ni in zan haifa mace, haihuwar farko ta haifar mun tifa ɗaya da yaya ina so.
Ga kwaɗayi.
So nake kafin in mutu ga unguwan nan an cika mun ta dam da yayana a rasa ba su ka zanke kai. Ku shiga gidan.
Kai, ka ku shiga gida. Kar wani ya shiga mu cikin gida.
Kai, waye ubanku?
Kai.
Magana wa za ku bi?
Kai.
Ku shiga na gidan. Ku shiga. In ga uban da zai fito, zai fito.
Ga arziki a gurinsa amma shi bai shi ci.
Wani ku yara, ku shiga. Ku shiga gidan ku. Shikenan sai ka ci gaba da ba su abinci, ka jarraba ka gani. Kuma yaro na ya fito da wata magana bari sai ka kama hanyar Juma'a da asuba za a yi mugun duka. Ki duk waɗannan mahaukaciya baburin nan. Ki duk waɗannan mahaukaciya.
Bawan Allah. Ya haka? Lafiya dai?
Birki ne shi ne. Tun da ƙofar Nasarawa.
A rasa inda birkin zai shanye kuma sai a cikin tsakar gidana?
Ina gangarwa daga kan gada. Sai war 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 war. Bai tsaya ba sai a nan.
Saude? To fito mana kuma ki abin nan. Wai kai, ni abin da ban gane ba tukunna. Menene, yaya lafiya? Me ya faru?
Allah sarki.
Babawo.
Ke, ina kika san shi? Nace ina kika san shi?
Ai shi
Shi ne mai kin magana mana.
Shi ne wanda nake ba ku labari.
Ga kwaɗayi amma fa na mata.
A can bace baki kan sun za mu zo ba ne?
Ku yi haƙuri, ya gaya mun, na manta ne.
Amma da ke kin cika shashanci wallahi tallahi. To yanzu ni ba abin da ta gaya min, bata wani gaya min cewa wani zaka zo ba.
A tuni me ya cike haka? Ai ni ne nake.
Ko ke ta gaya miki?
Bata gaya min komai ba.
A kin ga irin shashancin da nake gaya miki kenan. Yanzu ki har abada kenan ba za ki yi hankali ba, in ban da shashanci shikenan ke ba abin da kika sani a ranki. To sai ki wuce, sai ki ɗauko tabarma, sai ki wuce ki ka tabarma ki zo ki shimfiɗa. Babur ɗin mai da shi soro ka ajiye tukunna, sai mu zauna daga soro. A ba sai ka buga ba, ba sai ka buga ba.
A bari, ba komai ba.
To bari in haka ko.
To alhamdulillah, ni a ka'idata sa'in da na ga yarinya ina so Kai tsaye nake zuwa in samu iyayenta mu tattauna, in sun amince su bani ita.
Allahu akbar.
In ba su amince ba, ba zan sake saurara ta.
A wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
A to alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. To abin da yasa kaga na ce da kai dama mu shigo daga ciki. Saboda dan kar ka ga mun zo mun sa mace a cikin magana. Kaga wannan magana ce ba ta mata ba.
Kwarai kuwa.
Magana ce ta gemu da gemu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To ita na sa ta ne dama dan ta shaida. Tunda ka shigo cikin gidan. To me amfanin a ce kuma ta ba mu waje, gara ta ji ita ma duk abin da aka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma yanzu abin da zan so in sani. Menene tsarin da za mu yi saboda sha'anin lokaci?
Ba shi jiran aure sai dai shi ya jira shi.
Ai ni ba na jiran aure. Sai dai aure ya jira ni.
To Ikon Allah.
yawwa. Ai ni in dai na sa zan yi aure, to kai nake abun nan. A yanzu na ga dama yanzu zan aika a siyo komai da komai.
Ikon Allah.
In kun aminta dan wani kankanin lokaci za a ɗauka a wuce gurin.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. To ai wannan mai sauƙi ne.
Madalla.
Wannan mai sauƙi ne.
Yawwa.
Saude? Kin ji bayanin baba. Wannan mai sauƙi ne.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Jibi.
Wa alaikum salam.
Sai a daura aure.
Abida?
Na'am. Na wuni.
Lafiya lau. Lafiya lau. Alhamdulillah.
Eh, ina wuni? Ina gajiya? Lafiya lau.
Na'am, Umma.
Gaskiya ne. To saboda haka yanzu idan na fahimci Babawo. Ina magana, ina ta magana ne ai.
Eh.
Eh.
Allah sarki.
Ina ta magana ne. Na ce to yanzu wannan bayanin haka za mu bar shi.
Yawwa.
Eh, sai a tsara nan da nan a gabatar da abin da a gabatar.
Ita ma wannan yar ku ce? Ku ka haife ta?
Ita Abida?
Ta ku ce ita ma wannan?
Yan mu ce. Sai dai ba mu muka haife ta ba.
Alhamdulillah. An zo gurin.
Yaya?
Ita ma ina ciki.
Wa?
Ita ɗin. Ba na jiran aure sai dai aure ya jira ni. In sun kai huɗu.
Eh.
Fito da su. In sun kai huɗu.
Eh.
Sakato su.
A ina?
Duk fito.
A'a, bi ne.
To shikenan.
Eh. Da ita.
Da ita ma wannan ne sunanta.
Abida. Da ita a tunan?
Ita ƙwarai kuwa.
Su biyan?
A kwara su ƙwarai. Ina.
Ah, mai gida?
Eh, ina gajiya.
Ba gajiya, san da An da lafiya.
Lafiya lau. Ma lafiya kalau. Ma da la ina Laure?
Tana cikin ɗaki. Laure!
To.
Laure!
Kuma sanin.
Ki zo, mai gida ya dawo.
Ah.
San da dawo.
Yawo, ina gajiya.
Lafiya.
Lafiya lau.
Sannu.
Ma da la. To wani abin alheri ne ya samu na ce wurin zan gaya muku.
To, Allah ya kawo mana wannan alheri.
Aure zan sake yi. Mata biyu.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata biyu kuma?
Kwarai ƙwarai kuwa. Yan mata.
Amma kuma mai gida, ya zaka ce mata biyu? Na ga mu uku ne a gidan nan, kuma ɗaki ɗaya ne rage, me kuma?
A to da kan ku zo da su waye a ɗakin. Ko ku a gina ma. Dan haka yanzu ku na sallame ku.
La ha ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Ya na ji ana sallallami, waye ya rasu?
Gida. Sake su.
Saki.
Eh.
Kamar yaya?
Aure zan san ne.
Inna lillahi wa inna.
Kai me isa ba amana ba alƙawari a abinka?
Eh.
A zaman taron ka ba alƙawari.
Ban gane ba.
Ya muna zaune da bayan Allah nan lafiya, yau rana da daddaren nan ka ce wani maganar saki.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Ke.
Saki ba hujja?
Ke ki hankali fa.
Allah ma da ya halicci saki baya son aikata shi.
Allah sarki.
Malam, me yasa kake abu kake shari'a karan tsaye ne? Eh?
Allah sarki, ban gane karan tsaye ba.
Karan tsaye kake wa shari'a.
Allah ya horan kuɗin kuma ya bani dama, kuma ba zan yi aure yadda nake so ba.
Yanzu me laifin, me hujja ka ta saki?
Kawai dai sun gama kwan.
Sun gama kwai.
Eh, ko ka je ka siya ko ka je gona, gidan gona ya aiki a suke suna gama kwai kawai su ake a sake wayansu bare mai kuɗi.
Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da bakinka ka ji tsoron Allah.
Eh.
Ka ji tsoron Allah.
Ki hankali.
Da me?
Kar abin da na gaya musu ya gangaro kanki.
Na ka daɗe baka gangaro da shi ba, jefo shi zan karɓa. Maza jefo shi zan karɓa.
Gaskiya ya ke kaɗai kika zama ciwon ido a cikin gidan.
Kwarai kuwa.
Ki daina kuka, kar ki ba da mu. Takarda a gurin wannan yanda kika san ya kalli bango haka yake gani.
Ni mace abin da na ɗauki mace ni hula. In ta dauɗa in ajiye in ɗauki wata in saka.
Kwarai kuwa.
Kurum.
To a baya gaban ba baya ake gudu saboda zuri'a.
Kuɗi, Allah, kuɗi.
Yau kuɗin da baka sanya za ka yi ka ci ba? Baka taɓa barin garin nan ka tafi yawon buɗe ido ba?
Yara na da suke shaguna suke ciniki, Allah ya bunƙasa su, ya sa sun samu kuɗi su ma suna yanzu Abba sarkin Kano ma shi ke ba shi kayan doki.
To.
Ina tabbatar miki.
Naji.
Sarkin Gwaran da sarki Dutse kai shi ke ba shi kayan doki.
Kai kuma wa yake baka kayan mata?
Allah!
Allah! Mai ado da gwado.
Allah ne ke bani.
Ki daina kuka, ki daina bacin rai.
Idan ba kuka ba, in inda zaki idan shema Madina zaki koma na suke ki.
Allah ya saka musu.
Ke ba za ki kukan ba ku? Wannan da farko ta zo karɓar musulunci a hannun wannan sai an shirya.
Ko kunya ba ka ji.
Kin ga idan nan marau kamar
Yanzu wace hujja zaka bayar ta sakin bayan Allah nan?
Ki duba wai
Mai gida, muna zaune da su lafiya.
Ki duba wai Allah nan ido kamar an so ya kiɗa ta yi kukan ma.
Kuma da kaga cewar muna haɗin kai muna fitina kullum.
Ki hankali kar abin na ce da
Tafa min a hannu na rubuta ta in tafi da ita.
Dama miki.
Allah rubuta. Yau ni shakka nake saki wani iri kuma. Nawa ka auro a gabana ka saki?
Ke kin san da ban da kyau.
Oh, ko
Kin san ban da kyau. Wallahi kin san da ban da kyau.
To, ido ko ke zau.
Ido sai ka sai idan manya ba. Ta ki kuka.
Oh, Allah ya shirye ka. Shirin jigida.
A shirye mu.
A shirin jigida mai gida.
Allah ya shirye mu dai.
Wallahi ka zama tsohon itori.
Saude. To, ni zan fita. Za mu zagaya mu gani kuma abin da Allah zai yi.
Gida ni fa akwai abin da yake damuna yanzu, zancen maganar yaran nan dai, zancen auren nan babu canji, haka za a yi wannan auren a haka? Ba kwa tunanin mutane za su zarge mu?
Kamar yaya?
Kamar haka.
Eh, kamar haka yaya? Zarge mu akan me? Haki. Dan Allah da Annabi Saude, ni abin da nake so ki fahimta. Wannan ba fa wani al'amari bane, Allah da abin da Allah ya shirya fa shi ake yi. Ko baki san wannan bane? Yaran nan ita a tunamu muka haife ta. Ko ba haka ba? Abida amana ce a wajen mu. To shikenan, tunda bawan Allah nan ya ji ya gani ya ce yana so duk zai aure su gaba ɗaya. Su ma kuma sun yarda sun ce za su iya tsayawa su zauna da shi su aure shi. To kuma sai me? Ai sai mu addu'a kawai.
To malam, amma akwai abin da nake hangowa. Ba ka tunanin zaman su yadda zai kasance?
Ni ko Saude kina ban mamaki. Shi yasa wani lokaci in na jikin tsaye da ni kina magana ƙasa ƙasa to na san ki shirya tsiya. Haba.
Ba tsiya bane dama, tun can ka san yadda suke, ba shirye suke ba malam.
Don Allah saurara, don Allah saurara. Abin da nake so da ke ki gane. Yaran nan tsakaninmu da su a matsayinmu na iyayensu nasiha. Ko ba haka ba? Nasiha ce kurin ta kamata a ce muna yi musu. Ko ba haka ba? Idan suka je gidan suka zauna, kansu tafi daga nan mu zauna da su, mu musu nasiha, mu musu addu'a, mu ja musu kunne su je su zauna lafiya. In wani abu ya faru kuma can din ma an ji nasiha ce za a yi musu. Da haka abin da ke so da ke, ki kwantar da hankalinki. Ko ni bana gari bana nan wani abu ya faru a can, to ki je ki same su ki musu nasiha a can, ki musu faɗa. Ke bari in gaya miki wani abu. In ta kama fa yaran nan ma fa ni in je fa in sa ƙarfi na ma in maganin su, zan iya zuwa in je in yi dan dai su zauna lafiya. Ke dai ki addu'a. Ko ba haka ba? Ai duk rigima ba wace ce mai rigima? Abida ta fi a tuna hankali. Ba tuna ba ce mai rigima? To menene ne mun yi musu nasiha mu ja musu kunne, mu yi musu addu'a kuma Allah ba da zama lafiya. Shikenan. Shikenan. A'a. Ba za ka dinki.
Allah ya kiyaye.
Yaro, haye ba yaro ba. Na yi. Wata tafi wata a kyawu, wata tafi wata a tsaf.
Ke, ya za a ki riƙa taka ni haka? Ya za a ki dinga taka ni ina zaune kawai ki wuce ki taka na? Wannan reni ne.
Yau kuma reni na nawa? Ai idan babba ya riga ya da girman sa, yaro takawa yake. Daga cin arziki daga zuwa gidanmu, sai ki ga mijina ki ce kina so? To ai ya kamata ki kai kasuwa domin ke ba irin kalan mijin da ya kamata a ce ke ni mijina zaki aura ba.
To ai gani yayi ba auki a gurin Shi yasa ya dawo nan.
A ina? A ina? A ina?
Ai macen da ta isa ita take.
Ai ya kamata ko ki nemi guri domin wallahi
bari to sake taka ni ki gani.
Me haka? Me haka? Me haka?
Duk ba akan wani abu bane, akan Alhaji take kishi kuma diri ya gani na ƙwace shi. Ba ki isa ki komai ba.
Ku yanzu ba kwa jin magana ba Alhaji ya hana ku yi ba?
Ke ko kunya ma ba
Ce. Ai ba za ta ji ba. Ce.
A.
Kenan.
Ba zan yarda ba Umma, ki ga yanda ta jiƙa ni. Figaggiya, da me yasa zai ganki ya so ni? Ai na fi ki komai ne shi yasa ya so ni. Wallahi Umma, in ba sai na mata duka.
Mai aure saki babu ilimi wurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa wurin shi. Ka auri wancan kuma kai ka saki wancan. Mai arziki yake, mai dukiya yake, mai aure saki, mai aure saki, mai aure saki. Wankan tsarki lallai ko bai iya shi ba, ba shi jiran aure sai dai shi ya jira shi. Ga arziki a gurinsa amma shi bar shi ci. Ya auri wancan shashashar ya sarki wancan. Ga kwaɗayi amma fa na mata. Mashiyin tarbiya ga 'ya'yan shi wayo. Mai aure saki.
Alhaji, ni gefen Swiss lace da cutlass nake so.
Duk abin da kike so kiɗi ba.
Sannan sai mu je wurin gwal.
Kai wayo Allah, akwatin madaran muke ma nan gwal ne.
Ai na kai ko?
Eh ƙwarai kuwa.
Na isa ne.
Wallahi kin isa.
Dan ni ce ta gaban mota.
An ta gaban mota duk ko biyu ni fa duk duniya ba ya kuni yanzu.
Alhaji?
Eh?
So nake mu tafi saboda ka san ni gwalagwalan ma na fi son irin set haka kamar 10 saboda yanayin shiga biki.
Eh ƙwarai kuwa. Ke akwatin lu'ulu'u zan miki.
Ai ka san na fi so wancan.
A ƙwarai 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 da ku kwakwasa.
To, lissafi 800,000.
Waye haka?
Eh?
Waye haka kuma?
800,000.
Eh to. Ai na sani ai. Ai ba.
To, saƙon ɗinka.
Eh.
Kai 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 kai! Wanne irin yara ne ku daga baku abinci ku kuna mana hayaniya a cikin gida? Wanne irin almajirai ne ku? Kun ga ku kwashe abincin ku tafi can waje ku je ku ci.
Mu ba almajirai ba ne ba, mu ɗan gida ne.
Ɗan gida?
Kai, gaskiya yaro ya gaya miki. Ba almajirai ba ne su, 'ya'yan gidan nan ne.
Eh? Kuma kina nufin duk ke kika haife su?
A wane ni? Ai ba ni na haife su ba. Waɗannan daga cikin kashi 10 ba su kai kashi 1 ba ma. Akwai mata, akwai manyan samari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai, kai haba. Haba.
A'a. Ina honorable?
Wannan rumbun yana can ya sami mai abinci ya yada fakin.
Shi dai ko ina aka je sai ci ba shi da haƙuri.
Wallahi, a ni ma yanzu za ku daɗa yin haƙuri da ni don wallahi zama zan. Sai na huta, bismillahi.
Kai, wa ka baki da gata wai?
Ba kai ban gaya maka duk abin da za mu yi da kai kar ka kuma ce mun kai ba. So nawa ina gaya maka. To wallahi wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Duk ran da ka ƙara buɗe baki ka ce min kai ba ke ba, ka ƙara rage min daraja ka zabge min mutunci a idon duniya, idan ba sai dai ka je rididibba na rufe ka da duka shegiya nake. Wa onoki bo. Wallahi.
Da Allah ku rufe min baki. Me yasa kuke irin wannan abun haka ne? Kai wa'annan yara ni ba taba ganin irin ku ba, Allah dai ya shirye ku.
Amin da gaske kike, amma shiri ni a shirye nake tsaf yadda kika ga carbi macas ba.
Da ba da gaske nake yi ba, za ka yi min rashin kunya da tsara da ka saba.
Gas wata matan tayarwa bari yar makaɗa.
Allah ka saurara mana. Ni fa in shekara 100 zai ana neman mutumin nan, wallahi duk inda mahaifin nan namu yake sai mun nemo shi. In tsinke ma wuya da wannan addatta wallahi.
Ku masu ƙarfi, ni kwa mai rauni ce, babu kira babu uban da zai ci gawayi. Billahi lazi.
Kana namiji?
Ni ko mai rauni ce wallahi, in naga abu wahala za ta yi wahala, nan zan yada branch sai in ƙara kasa teburin doya ta, billahi lazi. Kwa je ku dawo ku same ni.
Kai ya dai ana kana kallon mutane sama da ƙasa.
Kai ba za ka kalla a sama sai dai a ƙasa.
Ban gane ba zan kalla a sama ba sai dai a ƙasa. Eh, a yaya ka kalle ni yanzu?
Shikenan, ka burge ni, ka bashi amsa daidai da shi.
Allah malam ka yana mana hankali don muna tambaya ma.
To a yi haƙuri, da ke tafa da ku?
Yau kwanan mu 3 kenan muna neman wani bawan Allah.
Kamar ya kamanninsa suke?
Kai yaya ne? Me kake nema?
Wasa nake yi.
Ka fa ka fara yan bincike-binciken nan da yan ɗauke-ɗauke.
Wasa dai nake yi.
Ya na ga kin yi shiru, Abida?
Wallahi yaya, na yi da na sanin auren baba wannan. Shi yake nake ta tunani a raina, saboda ina tunanin halin da zan je in shiga na zawarci. Wannan wani irin rayuwa ne, mutum baka da wani sana'a, baka da aiki, sai auri saki, ka aura ka saka.
Ya magana zawarci kuma ga ki da igiya aure ga? Babu kyau, ki daina wannan kalmar. Allah ya halatta saki, amma fa baya son shi. Mu nan da kika gama har muka kai shekara ta 32 da aurensa, amma haƙuri nake da kau da kai. Ba kalan macen da ban gani ba a tsakar gidan nan. Kowace ta zo ta gama fi'ilinta, ta haihu, mai haihuwa, mai bari ta yi, mai goyon ciki ta rena ta fita. Ina zaune ina kallo.
Wallahi ya nima yaudara ta yayi da 'yan kuɗinsa, na biye wa son zuciya irin nawa da kwaɗayi na ɗan adam.
Ke lallaba shi, in kika kwantar da kai. Butsatsa ne. Amma in kika san kanshi sai a zauna lafiya. Ni yanzu shekaran mu nawa? Shekara 32 wasa ne?
Dama ai ƙarshen maci amana ai nadama ce.
Kamar yaya? Ban gane nadama ba. Ai nan zaki dawo. Da kin mai da hankalinki ma kin haƙura, kin daina ɓata ranki akan Babawo. Wallahi ki daina kishi. Dan in kin yi kishi akan Babawo kin ɓata akan ki lokaci. Ni kin ga ina kishi a kansa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ko ba mutane a gidan ne?
Har da wasu ƙananan halittu ga su nan. Allah da iko yake wani kwanta ya waɗi.
Nan ne gidan su Babawo Alkomi?
Eh, nan ne gidan su Babawo.
To ni matarsa ce. Wa'annan kuma 'ya'yansa ne na kawo masa.
Da gaske.
Amma neman uba hadda sanda hadda madoki?
Babu abin da ya shafe ki da addarsa ko ba addarsa, gidan ubansu ne na kawo.
Naki kowa da kalar zubinsa.
Kwarai da gaske.
Baiwar Allah ya haƙuri. Ai da kin tsaya daga ƙofar gida, in ya zo sai ku kashe magana ku a
Caɓi.
Wannan kuma mata maza ne, namiji ne kuma.
Ke bariki da iskanci zalla, babu inda ban wuce ki ba, warwara zan miki.
Taɓi.
Ko Allah ya sawai.
Mai auri saki.
Alaikum.
Gashi uban gare bai san adadin
Wani kullin ne kuma ya warwara.
Eh.
Ai matsowa za ka yi.
Ana matso.
Nan za ka zo ka zauna. Baki kai.
Ina?
A nan gidan. Baka gane ta ba?
Mai aure saki.
Ita wannan?
Eh. Baka gane ni ba?
Ah! Zainabu Abid tagwayen suna.
Na'am.
Ga kuma tagwayen 'ya'ya.
Tagwayen 'ya'ya kuma?
Eh.
Su waye wa'annan?
‘Ya'yanka ne da ka tafi ka banni da su.
Yanzu ni duke kenan ma ɗana ne?
Ɗanka ne mana.
Shi kuma wannan ɗan firdin shi ma ɗana ne wai?
To ai shine babban ɗan naka.
Ka manta ga kalolinsa a cikin gida.
Allah sarki, to shi kuma wannan da na gashi da adda gangi za a gidan komi.
Ai jira kawai nake a nuna mun kan tsige ma kai.
A yaro, na uban naka kuma na uban naka.
Ni kuma da kaƙi ka sako da ni, wataƙila ko kashi na maka a gado ko?
A yaro, a shi ma wannan mata wata shi ma ɗana ne?
Ko tas, ko me za ka faɗa?
Ka faɗa daidai nake da kai, kuma ban gama gaskata kai ubana bane ko ba ubana ba, sai in tashi in maka rashin arziki da tijara.
La ilaha.
Yaro, ina uban naka?
Ayu, a ƙauye ba.
Allah sarki to.
Yanzu kana nufin duk yawan tarin yaran da suke cikin gidan nan, hawa innan ma kai ka haife su?
Duk yara ne. Eh, arziki kenan.
Au, wai yaya dama ke ba ke bace matarsa ta fari?
Yau ga zahiri kina gani? Kina ganin mace bakin cikin namiji ya sa ta tsofi ƙarfi da ya.
Ki wannan Allah miki albarka. Ga miki. Akan wankan tsarki ko maka rabu.
Wankan tsarki?
Eh, ne wata duka na sake ta. Za ta yi min hauka wani muni muni wankan tsarki nace sai an dura miki ashar. Me wani wankan tsarki? Ni ba san shi ba.
Mai gida?
Eh?
Ashe kenan ka ce biri boko miki.
Me biri boko?
Au, a haka wasu tuna wasu ba'ina baka san maganar wankan tsarki ba?
Da karatun jiya ne wannan.
Na yau fa?
Karatun jiya ne wannan kike yi.
To mu a wani hurumi muke kenan yanzu zama da kai? Ikon Allah. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai gida, tsaya ka ji fa. In ka shiga ban ɗakin kawai watsa ruwan kake ka fito?
Ni fa yunwa nake ji.
Yunwa? Ku ɗauko masa abinci na.
A'a, ai abincinka ba zai ishe shi ba. Saboda wannan tukunyarsa daban ake girka mar.
Na mutum uku ma ya masa kaɗan.
Yawwa.
Iye?
Tukunyarsa daban ake girka masa, gashi nan haka nake fama da shi.
A nan gidan? A to wannan sai dai gwamnati.
Wannan riƙen sa sai federal government.
Rikon wannan sai dai federal government. Ba a nan gidan ba.
Ka ga dattijo. Maganar wankan tsarki miki. In ka shiga ban ɗakin kawai watsa ruwan kake ka fito?
Kar ni wanka wuce in shiga ban ɗaki da gandar na sabulu murka shi a jikina in fito fes in yi waje akan wankan tsarki ne mutum dukan tsiya.
Ai in mutum junan sa aure saki wallahi haka zai
ka tsallako nan.
Na ƙi in zo in zauna din.
Haba mai gida. Ka tsallako sai mu ji da gaiba ko da aure in ka.
Ga gaiba na a hannun wannan dan dabar. Adda gamɗariya.
Ba za ka tsallako ba?
Na ƙin tsallako.
Abuna na zo nema. Kana na zo nema, kana na ɓoye a ciki. Ba abin da nai. Kana na zo duba hajiya, ba abin da nai. Ba barawo ba ne ni, kana zo ɗauka. Baba ba haka ba ne baba.
Shi ne wai.
Baba ba haka ba ne baba, kana na zo ɗauka baba. Ba abin da ne.
Wai sai.
Ba abin da ne mata baba. Kana na ɗauka baba.
Shi ne.
Baba ba haka ba ne baba. Baba kana na manta baba. A'a baba.
Ƙarya ne.
A'a baba, kana na manta baba. Kana na manta baba. Kayan wanki na baba. Wayo Allah baba. Wayo baba. Wayo baba, wayo baba. Wayo baba, wayo wayo Allah. Wayo.
Da wannan uban dare me zai kaka gudu?
Cikin dare ya zo. Wai.
San mu kishiyoyi da gori ki daina karasawa.
Muhammadu Rasulullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba bawa kai haƙuri. Masifin sun yi yawa.
Allah ya kyauta.
To ni dai sai da saƙon ku.
Ai sani ma ko da sanar ta mutu.
Ni da zan sami inda ake sai da mamlin bera shi ne zan so in sha kama guda 46.
A ƙofan Wambai gobe da sassafe zan siyo ma.
A siyo wannan bera?
Eh.
Billahi azim ba zai yi ba. Ai ba hauka ake ba. Wallahi ba zai yi ba. Hauka ake yi. In ajiye kuɗi a sace.
Haba dan Allah da Annabi babawo. Shekaran mu nawa da kai da ban maka sata ba sai yanzu?
Ban gane shekara mu nawa ba. Ko daga kome da ba kore ki ne mu. Sannan kuma ki zo ki ce kuma za ki daga dawa kuma za ki fara masata. Kin an koyo mu an koyo saka mugun zare. Eh? Ku kuma wallahi in ba ku yi magana ba Yanzu nan zan haɗa ku gaba ɗaya mu kuɗin goro.
Ban ma ga kuɗin ba bare kuma in ɗauka.
To balantana kuma ni da yau ma ba ɗaki na kake ba, sai dai ko ka bincike ta.
Lokacin da ki wuya ku faɗa ɗaki nake ki satar shi da wara zaki haura ɓarauniyar banza, ɓarauniyar wofi.
An tara mata irin haka da 'ya'ya fal gida, ai dole a riƙa ɗauki ɗaiɗai.
In za a shekara 10 ana neman su ba za a same su ba saboda ni na ɗebe su.
Auto to kenan kai ne ɓaran kenan ko? Kai ne ɓaran ko? To idan ubanka daga Gombe ya zo, zan maganin ka a gidan nan.
Ina kwa da kwakiya.
Kwakiya bi danga zan maganin ka yanzu nan. Yaro kenan.
Zan tsinke ma wuya wallahi. Kuɗin ka ni na ɗauka.
Allah sarki.
Kuma da na ɗauki kuɗin saboda na ga tun zuwa na gidan nan yaran gidan nan kan ba mai zuwa makaranta a cikinsu. Saboda haka kuɗin kan na ɗauka an je na sa su a makaranta, na biya musu kuɗin makaranta kuma na ɗinka musu kayan makaranta. Saboda haka wannan magana kuɗin a daina ta.
Allah sarki, a na ba wani abu.
Gaba da gabanta kenan wai aljani ya taka wuta, gaskiya ta fara fitowa.
Kai da uban naka kake yi haka.
Ke ma sai in gyara miki zama yanzu nan.
Ke, na roki. Ba na ba ne, ba ne fi shi ba. Ah, ba tashe ba ne, tashe ne ko na ba.
San da zuwa, san da zuwa, barka.
Sannu Saude. Duk kuna lafiya? Alhamdulillah. Ya yaran duk lafiya?
Lafiya lau.
Duk kuna nan kalau?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya kika bar gida?
Wallahi kowa lafiya kalau.
To yayi.
Kowa lafiya kalau.
Sannu.
Yawwa. Wallahi hankali na ne ba a kwance ba, nace sai na zo na ga yaran nan an yi musu aure har sun tare, ban zo na ga inda suke ba. Shine nace bari na zo domin in ga inda suke.
Ba komai wallahi, ba komai. Wannan ayyuwa kai ne.
Gaskiya ne.
Ba komai, yara kowa na ɗakin shi lafiya kalau, babu wani abu.
Allah ya saka miki da alheri. Na gode. Na gode.
Wannan ayyuwa kai ne.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ayyuwa kai ne, ai ba na mutum ɗaya ba ne, na kowa da kowa ne.
Na gode.
Ina gajiya.
Lafiya kalau Abida.
Na'am.
Kina lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mai gidan naki?
Lafiya shi.
Masha Allah.
Shi ma ya fita bai dawo ba.
To Allah ya dawo da shi lafiya. Ai na yi tunanin ko kin yi fushi da ni da ban zo na ganki ba.
Ba umma, ya zan yi ne?
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kin ji ko?
Ba komai.
Shine nace yanzu bari in zo in ganki.
Ba komai umma, na ji daɗi sosai.
To ai. Sannu fa. Sannu sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu fa. Ina lafiya? Lafiya kalau. Sannunku. Ya yaran da suna lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Umma, ya mutanen gidan?
Wallahi kowa lafiya kalau.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Umma, kin ga ai mai gidan ma yanzu gashi ya shigo.
Dan dai.
Sannu da zuwa.
Yawa, ina gajiya? Lafiya lau. An ce buhun shinkafa ya kare ko?
Eh, kayan abinci ya kare.
Wannan ne mai gidan naki?
Eh, umma shi ne. Shi ne.
Yaya, ajiye ka yi tafiya ka je ka kawai. San da zuwa.
Yawa, yawa.
Umma, lafiya.
Gawa ba kuwa muka yi.
To ai wannan mahaifinki ne fa.
Wace ce wannan?
Tun wanda fa ya yi min cikin ki a dutse fa ya gudu ya bar shi, tun ban ƙara ganin sa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Na lafiya dai?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanga'u. Makaranti ta hiya bakin salihi.
Kawai ni ka dawo min da babata.
Kai kuma matsala kake nan babanka.
Eh, to ita ce malata ne.
Ina baiwa Allah. Baki tun da kin san haka. Tun tana kankanuwa baki damun da ita ba.
To a ina zan ganka balantana in kawo maka yaka, ka gudu ka bani.
Ina faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ko ni nan ba zan iya zama da kai.
Ikon Allah. Ban taɓa tunanin zan sake haɗuwa da Babawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni wannan abin yana ɗaure muka yana bani mamaki.
Dama duk mai aure sake dole yana tare da irin wannan da na sanin wata rana.
Wallahi na yi da na sanin auren Babawo a rayuwata. Ya cuce ni.
Gaskiya ni ba zan koma gidan shi ba har abada. Ba ni ba shi.
To, Abida, Allah ya muku albarka.
Amin.
Ko umarni kuka bi. Mu ba kuma abin da muka yi har ga shari'a ba mu yi laifi ba, tunda magana ce ta aure.
Da ke da Atine haɗa ku ku auri mutum guda a shari'ance ba laifi ba ne, tunda ba ciki ɗaya kuka fito ba. Amma dai wannan abu da shi yayi, yayi wa kansa, ya kuma rage nashi. Ba gashi nan ba yanzu ya tara wa kansa duniya, dan wayannan 'ya'yan da suke gabansa ai duniya ce. Allah ya sauke.
Wato an gaba ta malam, ni wallahi kunya kama nake ji haɗa ido da kai saboda abubuwan da ka dinga yi min, ashe ya ƙaunaci. Dan Allah dan annabi, an gaba ta malam, a yaƙuri irin shaɓalar da na aikata a duniya ni yanzu gaskiya na yi nadama, na yi nadama. Fata na Allah ya fi min abin da na aikata. An gaba ta malam.
Malam Ibrahim. Ainihin sunan Malam Ibrahim. Amma aka canja daga Malam Ibrahim aka mai da shi Babawo saboda ana buƙatar za a sheƙi aya. A irin wannan abin da isa me ka, wani abu ne da dama can mun daɗe muna gaya maka shi. Ko da yake a wancan zamanin da muke gaya maka, shedan ya riga ya kafa ƙahonsa a cikin kunnenka, ba za ka ji abin da muke faɗa ba. Amma irin wannan abin da isa me ka na nadama, na kaico, shine abin da zai samu dukkanin mutumin da ya aikata hali irin naka. Wannan dole ne. Babu yadda za a yi barewa ta yi gudu ɗanta ya rarrafe. Kuma duniyar da kake gani juyi juyi ce, kamata dinu ta danu.
An gaba ta malam, wato shi wannan bayani ni dai abin da nake fata wuri za a yi kar a duhuna baya. Irin shaɓar dai da na aikata yanzu kan da Ubangiji ne, shi nake neman wace hanya yanzu zan bi kuma Allah ya fi min wannan ka tobara da ni a duniya.
Hanyoyin da za ka bi guda uku ne, ko kuma in ce guda biyu.
Allah ta malam.
Da farko, tuba za ka yi tsakaninka da Ubangijinka, ka ɗau hanyar tuba, ka kyautata mu'amalarka da 'yan uwanka na nesa. Duk zumuncin da ka lalata, duk zumuncin da ka yanke saboda mu'amalarka, to ka koma ka sadar da shi. Ka kula da iyalinka na aure, in ma guda huɗu ne ko uku ne ko biyu ne ko kwaɗe ce. ‘Ya'yanka kuma da Allah ya baka, wajibinka ne kamar inda nake gaya maka a baya, ka kula da tarbiyyarsu, ka ci da su, ka shayar da su halak. In ba kai haka ba, to ranar gobe alkiyama Allah Ubangiji zai tsiye ka. In baka kula da wannan kiwon ba, babu makawa sai ka shiga cikin wutarsa.
To ai an gaba ta malam, matan nawa ma duk babu su yanzu, kwa ɗaya kawai ta rage dai, ta dai wacce ta uwar gidan dai ce ita yanzu ta ita ce dama ta rage. Ita ta wannan ta ƙarshe da na saka dama ita akan wankan tsarki muka faɗa da ita. Motsi kaɗan wankan tsarki, ni wankan tsarki zan yi ne mata mugun duka na sake ta. Kaji abin da ya raba mu
da an sani ma ba isa.
Na ce wankan tsarki, mai wankan tsarki, ki dame da wani wankan tsarki. Tun na yaro ni ban san wani wankan tsarki ba. Tsarki wankan tsarki me? Ha?
To ai Malam Ibrahim, a gani na ai da ma ba a sake ta bin don wannan matsalar. Yanzu ma kuma tun da ka samu saiti, ai wajibi mu zo mu zauna karatu dan a san ya ma wankan tsarkin yake.
Alƙawta mana ko wani abu wankan tsarki kuma daban?
A'a ko sosai kuwa. Sosai kuwa. Ai babu yadda za a yi mutum ya shiga ɗakin iyalansa ya fito ba tare da ya yi wankan tsarki ba. In ko ba wannan wankan tsarkin ba, duk fasallar da aka bata ba.
To alƙawta malam, wai me wankan tsarki ne?
Wankan tsarki janaba ce.
Auto.
Ai wajibinka ne idan har mutum ya shiga ɗakin iyalinsa ya fito, to wajibinsa ne sai ya yi wanka.
Au dama algaba ta malam, akwai wani wanka da ake kafin a shiga cikin ɗakin iyali?
Ba ana nufin wai in ka za ka shiga ne za ka yi wanka ba. A'a, bayan in an shiga an yi mu'amala ta aure tsakanin miji da mata, wajibi ne sai an yi wanka.
Algaba ta malam, yau mu da muka saba tun muna yara za a fesa wanka da sabulu, a fesa turare, kuma wani wankan tsarki kuma za a da.
Amma na Ibrahim, wankan nan wajibi ne.
To shi wankan Ita janaba, to algaba ta malam, ita janabar riga ce ake saka riga.
janaba.
Ya riga ce ake sawa ko yadi ne ake sai da shi mutum ya tanadi?
Allah tabaraka wa ta'ala shi ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, ya ce fa'iza kuntum junuban faɗahharu, idan kuka samu janaba ku yi tsarki, ma'ana ku yi wanka. Don haka wankan nan wajibi ne.
Algaba ta a da ya haƙuri zan Na gode.
To shi To shi kenan, ba laifi. Eh, ba kuma ni na yafe, wallahi Allah na yafe.
Ya kuma haka? Ya.
Gida zan.
Gida kuma?
Ƙwarai kuwa.
Amma dai ba ki gaya min ba ko?
Ta yi wannan tafiyar ba irin sauran waɗancan tafiyar ba ne. Bai kamata ba a ce na gaya maka ba.
Me ban gane ba irin wancan tafiyar ba ce.
Eh, wanda na saba zuwa gida na dawo ba, kaga shine ya kamata na gaya maka, amma wannan idan na tafi ai ba zan dawo ba. Kaga ko ba shi da amfani gaya maka kenan. Gaskiya abin da kake a cikin gidan nan yayi yawa. Abin kunya bayan wancan sai wannan, bayan wannan sai wancan. Ba zan iya ba gaskiya.
Lamre. Lamre. Lamre du. Lamre.
Baba, dafa mana abinci.
Abinci? Ai ba sai an dafa muku ba. Ku ɗauko cokali ku fara ta kaina.
Gaskiya mu yunwa muke ji.
Kai, kai, ni dai wato wannan rayuwa ba ta yi mun daɗi ba wallahi tallahi. Haka kurin wannan abu ya zama mun ɓacin rai wallahi. Haka kurin wallahi dama ce ko wannan abu wallahi wallahi al'azim wallahi tallahi.
Mai aure saki babu ilimi wurin shi. Mai aure saki babu nutsuwa wurin shi. Ka auri wancan kuma kai ka saki wancan. Mai arziki.